A da farko, kamar yadda kuka sani, a yau akwai wani abin ɓacin rai da ya ƙara faruwa a Senate, irin wanda ya faru can watanni 3 da suka wuce ko watanni 4 ko 5, wanda aka dakatar da Abdul Ningi saboda ya fito ya tona cewa a cikin budget, ko in ce a cikin budget na wannan shekarar, kuɗin da aka ware za a kashe, an cusa tiriliyan 3 da wani abu na boge na sata da ake so a kwashi. Abdul Ningi aka dakatar da shi akan wancan. Sanatocinmu na arewa suna kallo, aka haɗa kai da su aka yi wancan abun aka gama. Dama tun a wancan lokacin na gaya muku, wannan abun da ake arewa ce ake so a lalata shi. Yasa duk wani sanata da yake wani motsi, da yake da farin jini, da yake iya faɗa a ji a majalisa, da in an yi ba daidai ba yake iya fitowa a faɗa, to za a girgije shi, za a masa wulaƙanci, a bashi tsaro, a yi kaza, a yi kaza. Na faɗa wancan lokacin. Sai gashi yanzu ya ƙara maimaituwa a yau ɗin nan Laraba. Sai gashi Ali Ndume, ɗaya daga cikin manya-manyan sanatocin da a majalisa baya yadda kai tsaye a ci mutuncin 'yan arewa ko ai wani abu da bai dace ba, domin sanata ne wanda yana da ƙoƙari daidai nasa. Ba na ce bayi da kurakurai ba, amma yana da ƙoƙari daidai nasa. To abin da ya faru, saboda ya yi magana akan cewa Tinubu an waye gari a yanzu akwai waɗansu mutane da suka zagaye shi, ba sa bari a gan shi, bari a gaya mata gaskiyar abin da yake faruwa a Najeriya. Kurin da ya faɗi wannan shine a yau aka cire shi daga mukamin da yake kai a majalisa. Ba wai an cire shi daga sanata ba, a'a, shine bulaliyar majalisa. An ce bulaliyar majalisa, mai tsawatarwa 'yan majalisa, sanatoci. To yau an kore shi daga wannan matsayin saboda ya yi magana kan cewa Tinubu ba masu waɗanda suke zagaye da shi ba sa bari a gaya masa gaskiya. Saboda haka ya faɗi wannan, sai aka cire shi. Kuma abin da zai baka mamaki, har da wasu munafukai daga cikin 'yan Borno, 'yan uwansa, wasu ƙungiyoyi na banza, munafukai, sun fito su ma suna bakin, suna goyon bayan sanatocin da suka yi wannan aikin, har suna cewa za su hukunta shi. In kun fasa hukunta Ndume, Allah ya tsine muku, Allah tsine muku albarka in kun fasa hukunta shi, in kun fa duk abin da za ku yi ku yi. Kuma ya faɗa, kuma ya faɗi gaskiya. Kuma dama shi kansa Ndume din a wancan lokacin da aka dakatar da Abdul Ningi, shi ma ya ɗan so shi ma ya bada gudunmawa a wancan lokacin. Shi yasa nake haska musu cewa wannan abun are su aka nufa, ba su sani ba. Kuma abin da zai baka haushi, sanatocin da suka zo suka yi uwa suka yi makarbiya sai an dakatar da Ndume ɗin nan fa, wasu daga cikin su fa 'yan Edo State ne, sanatocin kudancin Najeriya ne suka taso suka yunkuro saboda rashin mutunci. Amma sanatocinmu na arewa, kuna ina? Kuna ina? Kurin za a dinga ɗauke sanatoci, za a dinga waɗanda suke da muhimmanci, waɗanda suke da mutunci, waɗanda suke suna ƙoƙari a Senate, waɗanda suke kare arewa a duk wani sharri da yake tunkaro ta a Senate, a cikin sanatoci, kuna ina ake musu wulaƙanci? Kuna ina ake musu irin wannan cin kashin? Ku ragowan, me amfanin ku? Ku billahi lazi, na rantse da Allah, idan ana taɓa irin su Ndume, ana taɓa irin su Abdul Ningi, ba kwa cewa komai, kuma an kusa zuwa kanku. Dukkan ku sai an ci muku mutunci, kuma za ku ce na faɗa muku, ku je ku rubuta ku aji, saboda kun zama ba ku da hankali, ba ku san abin da kuke yi ba. Ku in an zo da irin wannan ba za ku tashi ku yi magana ba? Abin da Ndume ya faɗa ƙarya ne. Kuma ina gaya wa su sanatoci, wannan fa takalar mu faɗa ne mu 'yan Najeriya. A lokacin da samari suke shirin yin zanga-zanga saboda zalunci da ake musu, a lokacin ne wani ya fito yake faɗar gaskiyar abin da ke tafiya. A lokacin za ku dinga dakatar da mutane, kuna takalar mu faɗa ne fa. Shi yasa gwamnatin Najeriya ita ce ba ta son a zauna lafiya, ba talakawa ba. Domin bai kamata dan mutumin nan ya faɗi magana kurin sai kenan sai yau a zo a ce an cire shi daga mukaminsa ba. Kuma wallahi muna bakar addu'a, duk waɗanda suke da hannu wajen dakatar da mutumin nan, Allah ya tona musu asiri, Allah tsine musu albarka, Allah ya hana su jin daɗin wannan duniya ɗin, kuma Allah ya ɗora musu bala'i, Allah ya sa daga wannan tenuwar sun ƙare, ba za su ƙara koma Senate ba. Mun muku bakar addu'a, duk abin da za ku yi, in kun isa ku je ku yi, tunda ku ba mutanen kirki ba ne, mutanen banza ne ku. Mun muna wa nagarin cikin ku addu'a, Allah ya ƙara tabbatar da digadigansu akan gaskiya. Kuma wallahi ku yi da gaske, domin rashin mutunci ne aka kullo kuma an shirya sai an muku shi. Wannan shine gaskiyar magana abin da muke gaya muku. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana zaman lafiya. Duk waɗanda suke son su ka tashin tashina cikin ƙasar nan, ya Allah, ya Allah, Allah ka tona musu asiri, Allah ka ɗora musu bala'in da ba za su iya ba. Wassalamu alaikum.